Masu sauraron mu, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Za ku saurari littafin Mijin Aminiya ta, littafin da ya samu rubutawa daga matashin marubuciyar nan, wato Aisha Yaya Tanko, wanda ni Fatima Jafar Muhammad zan ci gaba da karanto muku shi a daidai wannan lokacin. Kuma idan masu sauraro za ku tuna, a shirinmu da ya gabata mun tsaya ne inda muka ji cewar wata irin dariya Khadija ta saka kafin ta ce wani abu. Duk abin da suke yi Yusra tana jin su kuma tana ganin su, sai dai kawai ba ruwanta tunda ba su sa da ita ba. Yanzu kam za mu ci gaba. Gyaran murya da Yusra ta yi ya sa duka suka dube ta suna murmushi a tare. Khadija ta ce da Yusra, "Kin ji zolayar da ƙawata take min ko saboda na zo garinku?" Dr. Zara ta ce, "Zolaya ko gaskiya, ai na san halin maza, ko da yake ni nawa gogon akwai shi da sarauta tamkar ɗan sarakuna. Ni kaina baki ga yadda yake jamin aji ba saboda ya ga ina nuna kwaɗayina a fili. Amma da na so na yi maganinsa to sai kuma wani tunani na ya sa na fasa abin da na yi niyya. Kin san me? Kwanakin baya Yusra ta kai ni wajen malaminta akan a yi min aiki za a juyo da hankalinsa gare ni. To na lura ba wani ci gaba da aka samu tunda daga lokacin da muka je zuwa yanzu, sai da na canja dabara ta hanyar rusunar da kaina. Na fara bin sa ta yadda zan same shi cikin ruwan sanyi." Yusra ta dubi Dr. Zara ta ce, "To dakta, amma dai ki dinga duba bawan Allah nan. Kin ga yana haƙuri da ke kuma yana jure duk wani abu da kike masa. Shine kike so ki dawo da harkokinki na da? Ni wallahi na yi nadama, yanzu bani da burin da ya wuce na yi aure na na huta da wannan yawon. Ke kuwa ba zaman aure ne a gabanki ba, sai hangen wanda ba kya cikin tsarin rayuwarsa yana nuna miki, amma idonki ya rufe rub kin kasa ganewa." Wata irin shewa Dr. Zara ta yi ta ce, "Saurara Yusra, ba wai na ce ki zo dan nan don ki faɗa min magana ba ne. Na kirawo ki don ki gaisa da Khadija, amma na ga sai faman faɗa min maganganu kike yi marasa daɗin ji. Ina so ki ƙara adana kalamanki." Khadija ta ce, "Haba, ya kuke yin acting na ƙananan yara? Duk abin da ɗan abin da bai kai ya kawo ba, haba. Please kowa ya sha ruwan sanyi don ya sanyaya zuciyarsa. Ina so daga yau mu koma uwa ɗaya uba ɗaya da ku." Yusra ta ce, "Ai na ga ta ɗauka da zafi ne, amma ni mai ba ta haƙuri ce, insha Allah komai ya wuce." Suka sa dariya, Dr. Zara ta tashi ta fara ƙoƙarin haɗo musu abin kari. Bayan sun gama karin ne suka fara shirin fita waje don su raka Dr. Zara wajen aiki. A can ɓangaren Dr. Nasir kuwa, tun bayan komawarsa gida yake ta fama da zazzaɓi wanda har ya kai shi da kasa tashi. Yana kwance akan doguwar kujera ya ji shigowar saƙo a cikin wayarsa. Hannu ya laluba ya ɗauko ta ya buɗe idonsa sosai yana duba saƙon. Saƙon Zarha ne kamar kullum. Tsaki ya ja ya ce, "Kya gaji kya bari." A can ɓangaren kuwa a can ɓangaren a can kuma gidan su Hauwa, tuni ta lura da irin canjin da Kamal ya yi mata, amma a duk lokacin da ta tare da shi ta yi mai magana, yakan nuna mata ba komai, ita kaɗai ce a ransa, ba gurbin kowa a cikin zuciyarsa. Tun lokacin da Baba Sa'a ta sa take son ɓaro Ramla, ta canja takunta ta koma kamar ba ita ba, hatta waya ta rage yin ta a gaban Baba Sa'a, kuma ta canja Kamal lokacin da zai dinga zuwa wajen ta zance. Zai da Ramla suna zaune a kan katifa, wayar Ramla ta ruri. Sunan da ya bayyana a fuskar wayar ne ya sa ta yi murmushi, nan da nan ta ɗaga wayar ta kara ta a kunnenta ta yi sallama. A can ɓangaren Sawa kuwa, tana zaune a kan doguwar kujera yayin da take ɗauke da jaririnta a kan kafaɗarta. Hawaye ne suka fara kwarara ta kuncinta kafin ta amsa mata sallamar. Ta ce, "Don Allah Ramla, ina son ganin ki yanzu yanzu idan ba za ki damu ba. Ina cikin wani hali kuma ke kaɗai ce za ki iya fitar da ni." Tuni Ramla ta shiga damuwa ta kuma amsa mata, "Ga ta nan zuwa." Nan da nan Ramla ta fara shiryawa ba tare da ta dubi inda Zee take ba. Ta fito ta iske Baba Sa'a tana tsintar shinkafa, take shaida mata yadda suka yi da Hauwa. Baba Sa'a ta amince ta kuma ba ta damar tafiya. Har ta yi nisa ta ƙwalla mata kira.
Tana tambayar ta akan me yasa ba za su tafi da Zee ba. Nan Ramla ta ɓata fuska ta ƙi amincewa da batun da Baba Sa'a ta zo mata. Bayan ta fito ne ta doshi bakin titin nan, ta tsinci kanta da faɗuwar gaba, amma ta rasa dalilin da yasa ta ji sauyin yanayi. Bayan Hauwa ta ajiye wayar kenan ta fara ƙoƙarin yi wa aminiyarta tanadi, ta kuma tsinci kanta cikin farin ciki da zumuɗin zuwanta. Sallama da Ramla ta yi, Hauwa ta fito cikin sauri suka rungume juna suna murna. Hauwa ta sake ta sannan duka suka zauna akan kujera. Ramla ta ce, "Ina baban nawa ne na ji ban ji motsin shi ba, ko ana sana'ar ne?" Hauwa ta ce da Ramla, "Ai kuwa kin san baban namu da sana'ar bacci." Suka taɓa hira, daga bisani Hauwa ta miƙe tsaye ta ɗan kawo mata abinci da na sha. Tun bayan fitar Ramla Zee take mamaki ta ce a fili, "Wallahi na yi alƙawarin sai na ruguza miki wannan amincin. Ai tun da kika yadda kina soyayya da mijinta, kika shiga tarkona na farko kuma kika shiga tarkona na farko. Ki dai ci gaba Ramla, zaki nadamar zuwa na wajenki." Haka dai ta ci gaba da surakatanta ita kaɗai. Dr. Zara da Khadija suna zaune a ofis yayin da Yusra ta shaida musu za ta je ta duba Dr. Nasir a ofis ɗinsa. Bayan ta tsaya a bakin ofis ɗin, yaron sa yake shaida mata ai dakta ba shi da baya jin daɗi, kuma ba zai sami damar shigowa ba saboda a yanda suka yi waya ya lura da hakan. Amma yana so ya je gidansa don ya ga ya jikin nasa. Yusra ta nuna damuwarta akan ciwon Dr. Nasir. Haka ta juya cikin sanyin jiki ta nufi ofis ɗin Dr. Zara ta shaida mata abin da yaron Dr. Nasir ya ce. Wani irin tashin hankali Dr. Zara ta shiga har ya bayyana a fuskarta. Khadija ta dube ta ta ce, "Gaskiya ƙawata kin kamu da soyayyar mutumin nan. Amma kuma shi bai san kina yi ba tunda kin taɓa faɗa min ya ƙi son ki, ya ƙi sakin jiki da ke har yanzu dama har yanzu. Da ma rabuwa kika yi da shi kika koma wanda yake ta taki." Dr. Zara ta ce, "Auke ma kin gamsu da hakan? Ai shikenan ƙawata, na san kin san su tunda gashi ya kawo ki cikin garin Kano kin kasa jurewa." Khadija ta sa dariya ta ce, "Ki kenan ramawa kike so ko ki? Allah ya kyauta." Bayan Ramla ta kammala cin abincin ne Hauwa ta fara zayyano wa Ramla irin abubuwan da Kamal yake mata, kuma ta ƙara da ce mata ta lura kamar akwai wadda take ɗauke masa hankali a waje. Rayuwar su ta canja, Ramla ba kamar da ba, hawaye suka dinga kwarara ta kuncin Hauwa. Ta ƙara da cewa, "Kin san bana son kishiya, zan iya jure komai akan Kamal, amma ba zan iya jure zama da kishiya ba." Nan da Ramla ta kaɗu da jin abin da Hauwa ta ce mata. Gumi ya fara kwaranya ta goshinta, jikinta ya fara rawa kamar mazagi. Hauwa ta lura da yanayin da Ramla ta koma. Ta ce, "Lafiya na ganki haka? Ko akwai wani abin ne?" Cikin ƙarfin hali Ramla ta ce, "A'a, kawai na tausaya miki ne irin halin da kika shiga. Kina zaman lafiya da mijinki lokaci guda ya canja. Ai kin ga haka ba daɗi. Amma don Allah ki haƙuri ki daina ɗaga hankalinki. Idan ya dawo ki zauna da shi ki kuma roƙe shi ya faɗa miki abin da yake ransa, kuma ni ma zan same shi da magana insha Allah." Hauwa ta ji daɗin haka ta kuma ce, "Ai shi yasa nake na ga ya kamata na faɗa miki tunda ke ce na fi kusa da ke, kuma na tabbata za ki yi ƙoƙari a kai, ba za ki bari na sha wahala ba ko da za ki rasa komai naki kuwa." Ramla ta ce, "Wallahi kuwa aminiyata." Haka hira tasu ta kasance. Salama da suka ji ce ta sa ta dakatar da su. Ido bi Kamal da Ramla suka yi, ya saki wata wawuyar ajiyar zuciya. Ramla ta lura da hakan da yanayin da ya koma, ta yi saurin kauda idon ta gefe. Hauwa ta yi masa sannu da zuwa, ya amsa tare da zama kusa da ita. Ya dubi Ramla ya ce, "Yau babbar aminiyarmu ce ta kawo mana ziyara kenan. To muna yi miki barka da zuwa. Ya su Baba Sa'a? Dan Allah ki miƙa min gaisuwa, kwana biyu ban je mun gaisa ba saboda bana zama sosai. Yanzu na yi busy ne." Ramla ta amsa ta kuma ce insha Allah za ta ji. Dama wannan zuwan da nai domin ka ne, ina so ka faɗa min gaskiyar abin da aminiyata take maka da har za ka canja mata da wuri. Idan wani abin ta yi maka sai ka sanar da ita ta gyara, idan ba ta gyara ba to ba sai ka sanar da su Umma ba, shi ma idan ba ta gyara ba to a nan za ka Ɗau matakin da ba zai cutar da ita ba, amma irin haka ai bai dace ba. Kamal ya gamsu da bayanan da Ramla ta yi masa. A can ƙasan zuciyarsa kuwa tuni ƙaunar Ramla tana ƙara bijiro masa, ya ce a fili, "Ni fa ba abin da Hauwa ta yi min, kawai dai ta sa wa zuciyarta zargi ne, ta kasa fahimta ta. To kin ga dole ni ma na zuba wa sarautar Allah ido." Ramla dai ta ba wa kowannensu haƙuri, ta ƙara da cewa har ta sake jin kar ta sake jin makamancin haka. Bayan ta yi masa sallama ne Ramla ya ce, "Ki bari na miƙa ki gida, kin ga sai na leƙa mu gaisa da Baba Sa'a maimakon ki ce ina gaishe ta ɗin." Ramla ta ji daɗin haka ta kuma amince da hakan. A can ɓangaren su Dr. Zara kuwa tuni ta gama yanke shawarar bin yaron Dr. Nasiru gidansa don ita ma ta duba jikin nasa. Ta ce a fili, "Wannan wata dama ce da na samu wadda za ta kai ni ga cimma burina." Khadija da Yusra suka taya ta da cewa, "Wannan haka yake dakta tamu." Gaba ɗaya suka saki dariya suna tafawa. Daidai shigowa wani matashi wanda bai wuce kimanin shekara 15 ba. Ya tsaya yana ganin su kafin ya ce komai, maganar Dr. Zara ta yi masa ce ya sa shi yin magana. Cikin inda inda ya ce, "Dakta, daman na zo na faɗa miki don Allah ki zo ki duba innarmu kar ta mutu. Tun ɗazu babu wanda ya zo kanta balle a faɗa mana abin da yake damunta." Nan da nan Dr. Zara ta ce, "A wani ɗaki take? Bari na tashi mu je tare." Da sauri ta fara ƙoƙarin tashi ta ɗauki abin da ya kamata ta yi amfani da su. Tana gama faɗa ta bi bayansa suka nufo ɗakin da aka kwantar da marasa lafiya, suka nufi inda mahaifiyar tasa take kwance. Dr. Zara ta jima a kanta tana dube-dube kafin ta gano abin da yake damunta. Ta yi shiru na lokaci kaɗan sannan ta yi nazari ta kuma gano ciwon ulcer ne ya kama ta sosai, da alama ciwon ya yi ƙarfi sosai a jikinta. Take ta yi masa tambayoyi ya kuma ba ta amsa. Ya shaida mata cewa yau kusan kwana 5 ba su cin abinci sakamakon babansa ya mutu, kuma ba su da hanyar da za su dinga cin abinci, sannan kuma duk danginsu sun guje su. Dr. Zara ta tausaya masa da jin labarinsa ta kuma yi alkawarin taimaka musu kamar yadda ta ga Dr. Nasir yana yi a duk lokacin da marasa gata suka zo gare shi. Nan da nan ta yi mata allurai ta kuma ƙara mata ruwa, sannan ta ba wa matashin kuɗi masu yawan gaske saboda ya siyo musu abinci idan ta tashi. Ya yi mata godiya mai tarin yawa sannan ta fice daga ɗakin ta nufo ofis ɗinta. Tana shiga ta faɗa wasu Khadija yadda suka yi da matashin. Nan su ma suka ji daɗin yadda ta taimake su. A can ɓangaren su Ramla da Kamal kuwa tuni sun tsunduma da soyayya a cikin mota. Duk wanda ya hange su ya san ƙauna tana aiki. Tuƙi yake yi kamar wanda ba tafiya suke yi ba, a haka har suka isa gidan. Ya yi fakin daidai ƙofar gidan. Magana suke ƙasa-ƙasa, Ramla ta ce, "Yayana, ya kamata mu fita daga cikin motar nan tun kafin Baba ta fito ta yi mana magana. Ka san halin maman taka fa, sai an bi ta a hankali. Kar ta sake ɓaro jirgin namu." Haka Ramla ya fito haka ya fito ba tare da ya so ba, ya saurin zagayowa ya buɗe mata murfin motar. Ta fito tana murmushi ta ce, "Ina tsoron ranar da asirinmu zai toni. Na san duniya za ta yi Allah wadai da ni, kuma ba na son rabuwa da kai. Ba kuma na son zumuncinmu ya lalace ni da aminiyata." Kamal ya saurin dakatar da ita ta hanyar ce mata, "Ki daina furta irin wannan kalaman, kin san suna tada min da hankali sosai da sosai. Wallahi suna tada min da hankali sosai da sosai." Bayan sun gama tattaunawa ne suka shiga gidan a lokacin da aka fara kiraye-kirayen sallah kenan. Suka iske Baba Sa'a tana alwala, Ji kuma tana gefe zaune tana danna waya. Ta ji sallamar su amma bata ɗago ta kalle su ba, balle ta kalli inda suke zaune. Nan da nan Baba Sa'a ta idar da alwalar suka gaisa da Kamal. Kamal ya dubi Zee ya ce.